Baƙar Fura, babi na 8. Jin ana niyyar kiran assalatu. Jin ana niyyar shirin shiga masallaci ta yi saurin shiga banɗaki ta yi tsarki, sannan ta fito ta ɗaura alwala. Za ta shiga cikin ɗakinta ne Adda ta fito tana shiga, shimfiɗa darduma ta yi tare da gabatar da sallah. Bayan ta idar ta daɗe zaune tana saƙa da warwara kafin ta fito. A kicin ta hangi Adda tana haɗa hadar haɗa abin karin kumallo, gaishe ta ta yi kafin ta shiga ciki tare da taimaka mata. Lokaci ƙanƙani suka gama komai. Ita dai Adda bata ce komai ba, amma har cikin ranta ta ji daɗin abin da Humaida ta yi. Abin fatanta Humaida za ta ɗore a haka da ta fi kowa farin ciki. Tun kafin 7 ta yi Humaida ta gama shirin bokonta. 7 daidai ta shiga ɗakin Adda, har ƙasa ta gaishe ta. Koko ne da suka dama sai alale. Bayan sun gama sallama ta yi musu, Baba ya bata ₦50, godiya ta yi. Lokacin 7:30 ta nufi sassan su Ihsan. Tana shirin fitowa suka yi kicibis, juyawa ta yi suka fita. Suna tafe a hanya Ihsan ta ce, "Jiya da kika dawo ko ki neme ni?" Ta ce, "Ki yi haƙuri Ihsan. Na dawo ne Adda na ta faɗa, haka Baba da ya dawo kamar zai dake ni. Wai duk akan wani ɗan uwan su Layuza ya mana sayayya ya bani." "Siyayya kuma ta me Humaida?" Murmushi ta yi. "Wallahi baki gan shi ba, ɗan gaye da shi, siyayya ya mini ta kuɗi sosai, daga ganinsa ka san mai kuɗi ne. Kuma kin san wani abu?" Ihsan da ke ta duban ta cike da al'ajabi ta ce, "A'a, sai kin faɗa." Tana dariya ta ce, "Cewa yi fa yana sona, wallahi Ihsan sosai nake jin son sa a zuciyata." "So kuma?" Ihsan ta tambaya da ƙarfi tana zaro ido. "I, so ko laifi ne?" Girgiza kai Ihsan ta fara kafin ta ce, "Humaida, ki rufa wa kanki asiri, ki rabu da shi. Ya zaki da ya Sadiq kuma?" Cike da takaici kuma ko a jikinta ta ce, Wai ni ba hali na yi maganar wani sai an sako min ya Sadiq. Wai me, wai ce muku yayi soyayya muke da shi?" Ihsan kuwa idanuwanta kamar za su faɗo. "Au ke ba kya ganin irin son da yake miki Humaida? Kar ki ci amanar ya Sadiq, wallahi ba za ki taɓa samun kamar sa ba." Ihsan kenan. Ai kuwa wanda ya fi shi ma zan samu. Yau me zan yi da ya Sadiq wanda bai da komai sai zaman kujerar ɗinki? Wa ya sani ma ko basir ya ci ya cinye shi. Wallahi ba zan auri matsiyaci ba. Ni daman ba son sa nake ba, idan so na ma yake dole ya haƙura don ba zan iya auren sa ba. Ihsan ta kasa magana har suka iso makaranta, sai dai zuciyarta cike take da zulumi, tana tausayawa ya Sadiq sannan tana tausayawa Humaida. Tabbas akwai rikici idan har Humaida ta tsaya akan wannan ra'ayin. Wani ɓangaren na zuciyarta kuma yana ce mata wataƙila wasa Humaida take, don ba ta ganin akwai macen da za ta dubi namiji kamar ya Sadiq wai ta ce ba ta so. Kai, gaskiya wasa take. Da wannan tunanin kowaccensu ta shiga aji. Bayan sun fito break ne Humaida da Layuza suka samu guri suka zauna. Humaida ta ce, "Wallahi jiya na sha faɗa akan kayan nan da Irfan ya saya min. Babana kamar zai dake ni, kuma ya ce aka ƙara bani na amsa zai yi maganin abin. Ni yanzu ma ba wannan ya dame ni ba, yadda zan gabatar da Irfan a gidanmu shi ya fi ɗaga mini hankali." Ta idasa maganar cike da damuwa tare da yin tagumi. Layuza ta zare mata hannu daga tagumin ta ce, "Ke Humaida, yanzu fa ba zamanin duhun kai ba ne. Wallahi idan za ki waye ki waye, su ne za su zauna miki a gidan mijin? Ke ce fa, don haka wallahi ki yi wa kanki babban tanadi, idan ba haka ba kuwa kina ji kina gani za a tauye miki rayuwa ki ƙare a wahala." Sosai Humaida ta ƙara shiga tashin hankali ta ce, "Wai yanzu ya kike so na yi idan har Irfan ya ce zai zo gaida iyayenki?" "To ki faɗa musu, idan ba su amince ba ki ce shi kike so, ba komai ba kuma mai miki dole." Tunani ta faɗa kafin ta ce, "Ni na san idan na ce wa iyayena za su yarda, wallahi ba wanda na fi tsoro irin kakanmu. Mutum ne mai mugun son auren haɗi, kuma duk wacce za ta yi aure a gidanmu shi ke faɗin wanda za ta aura. Wallahi ya Sagir da ya ƙi yarda ya auri bare, yanzu an fidda shi a cikin zuri'a, ko kuwa ko zuwa ya yi ba a ɗaukar sa da muhimmanci. To sai me? Idan ma an fitar da ke, Irfan zai iya miki komi." Zaro ido ta yi cike da tsoro. "Gaskiya ba zan yi.
iya barin iyayena ba, gara shi namiji ne, ni fa mace ce. To ai sai ki zauna a tauye miki rayuwa, ki ƙare a wahala. Kika dubi matan gidanku ma kawai abin ya ishe ki ishara. Gaban Humaida babu abin da yake sai faɗuwa, ta ce, "Zan yi tunani akan maganar ki." Ranar haka ta wuni da tunani, sam ba abin da ta ci har aka tashi gida. Ihsan na zuwa suka wuce, ganin duk yanayinta ya canza kamar ba Humaida ba mafaɗaciya, Adda ta kira ta ɗaki. Bayan ta zauna ta ce, "Humaida, lafiyarki?" Ƙas ta yi da kai, "Lafiya ƙalau, Adda." Girgiza kai ta yi tare da cewa, "Humaida, baki da wacce ta fi ni. Me yasa baki son faɗa mini damuwarki?" Shiru ta yi gabanta na faɗuwa. "Ki faɗa wa Adda gaskiya," wata zuciyar ta ce da ita. Gyara zama ta yi gabanta na faɗuwa ta ce, "Adda, daman," sai ta yi shiru. "Daman mai?" Adda ta tambaye ta, ita ma gabanta na faɗuwa. Sai natsuwarta ta yi tare da bata labari akan haɗuwarta da Irfan. Ta faɗa mata gaskiya akan son ta yake, kuma ita ma tana son sa. Ƙura mata ido Adda ta yi, ta kasa magana, sai wani irin kallo da take mata wanda ya sa jikin Humaida fara rawa. Idan ba bugawa ba, ba abin da zuciyarta ke yi. Zuwa can Adda ta nisa ta ce, "Na daɗe ina irin wannan tunanin a kan ki, Humaida. Na daɗe ina jin cewa za ki iya ba mu kunya a gidan nan. Shin yanzu sabida Allah, Humaida, duk ƙaunar da Sadiku ke miki haka za ki ci amanarsa?" Ta tsani ta yi magana a sako mata wani Sadiq, komi Sadiq, wai shi ko dai asirce mutane ya yi ne, ta tambayi kanta. Adda ce ta ci gaba da magana. "Ke duk ba ma wannan ba, ki rasa wanda zaki ce kina so sai bare. Kin dai san ko mutuwa zaki akan sansa kakanki ba zai bari ba, idan kuma zaki iya tunkararsa da wannan maganar, ga fili ga doki," Adda ta faɗa ta fice ta bar ta a gurin. Wasu marayun hawaye ta ji sun zubo mata. Tabbas ba za ta yarda a mata auren haɗi ba, dole ta ɗauki maganar Layuza idan har iyayenta suka ƙi goyon bayanta akan cikar muradinta. "Alhamdulillah," Sadiq ya faɗa, ganin a yau da bikin ke sauran sati 2 sun ida musu ɗinkunan su lafiya. Kallon Tahir yayi ya ce, "Aboki, kyawun alƙawari cikawa, kamar yadda muka yi, idan mun gama za mu kai musu. To bari na yi wanka na zo mu je." Dariya Tahir yayi ya ce, "Gaskiya ne, nima bari na watso ruwa sai mu wuce." Tare suka fita, kowa ya shige gidansu. A ɗaure suka shigo da shi cikin dajin, domin tuni Baffa, wanda sunansa ya koma Oga, ya sayi mota guda biyu tare da mashina bajet guda shidda. Idan za su fita yanzu sun daina tafiyar ƙafa. Sun ɗaure masa hannuwansa, haka ma idanuwansa. Kujera suka ajiye tare da bashi umarnin zama bayan sun shigar da shi. "Kwance masa fuska," Oga ya faɗa yana kallon Hamisu. Da sauri ya kwance masa fuskarsa da hannayensa. Zuba wa juna ido suka yi shi wanda aka kamo da Oga. "Mai na muku kuka kamo ni? Kun san matsayina kuwa?" Wata arniyar dariya Oga ya saki wacce yanzu ya zame masa jiki dan ya saba da ita, kafin kuma ya ɗaure fuska ya ce, "Sanin kai waye ya sa muka kawo ka nan." Miƙewa yayi ya fara tafiya kafin ya tsaya gaban ofisa ya ce, Ya ɗago fuskarsa da wuƙar da ke hannuwansa ya ce, "Ba mun ɗauko ka ba ne don mu cutar da kai." "A'a, ko ɗaya. To mai yasa kuka kawo ni nan?" Ya tambaya a fusace. "Kwantar da hankalinka, abin ba na tashin hankali ba ne." Sakin fuskarsa Oga ya yi tare da juya masa baya. "Muna so mu haɗa hannu da kai ne domin taimaka mana mu samu makaman da za mu fara yaƙi da su." "Kamar ya?" Ya tambaya a kule. "Daɗina da kai azarbaɓi da saurin fushi, ko da yake sa'ar na tunda kai jami'i ne, amma ka kwantar da hankalinka, inda kake kai kwangilar bindigogi da wuƙaƙe muke so muma mu ba da." Kallon su yake sosai zuciyarsa na harbawa don ya ga rashin imani tsantsa a fuskokinsu. Duk da na bayansa fuskokinsu a rufe suke, amma shi ogan fuskarsa a buɗe take. Ya ce, "Ba ni ne aka ba kwangilar ba, ni ban san komi ba." Girgiza kai oga ya ce, "Na lura kana son ja da mu, kuma harkar nan akwai ƙaruwa, biyan ka za mu yi fiye da wanda ake baka. Sai da na yi bincike a kanka sannan na sa a kawo ka nan.
Numfashi ya sauke kafin ya ce, "Mai za ku yi da su? Na ga ku dai ba jami'an tsaro ba ne." Gaskiya ka faɗa, mu ba jami'an tsaro ba ne. Tambayar ka ta farko kuwa, za mu yi aiki da su ne akan rama abin da aka mana. Ɗaukar fansa akan haƙƙinmu da ake tauye mana. Sam shi bai yarda da wannan ba. Hakan ma ya sa ya ce ba zai faɗa ba. To oga ya ce, ashe kuwa kana son ka mutu. Sosai gabansa ya faɗi, shi tsoronsa ɗaya kar a ce haɗa baki aka yi da su domin su bugi ruwan cikinsa ko zai ci amanar gwamnati, amma da ya lura ba haka ba ne kuma kuɗi zai samu sosai, ya ce ya amince. Oga da shanayensa da na su Jauro duk ya sa a kasuwa, ya ce kar su damu, za su sami kuɗi fiye da na shanayensu. Nan aka ba da kwangilar sayen kayan aikin waɗanda ba ma a ƙasar nan ba ne. Zuwansu kuwa mutanen waccan ƙasa suka ƙara musu sanin aiki tare da jaddada musu suna bayansu, za su dinga taimakon su saboda burinsu ganin bayan ƙasar musulmai, musamman da suka san akwai albarkatu a ƙasar. Musamman ɓangaren noma, gashi sam gwamnati ba ta taimakon manoman, suna musu noma arzikin ƙasa, amma su ne za ka gani a wahalce bayan sun ci wuya sun noma, kuma masu kuɗi su zo su saye a arha. Abin takaicin ma ɓoyewa suke, idan ta yi tsada su fito da shi su sayar da tsada, wani lokacin ma sai a nema a rasa, sun fitar da shi ƙasashen ƙetare. Mutumin da suka fara kidnapping wani babba ne kuma ɗan siyasa, ba su cutar da shi ba, har abinci mai kyau suke basa, amma sun sa masa kuɗin fansa miliyan 20. Da ƙyar suka daidaita da iyalansa akan miliyan 15. Wani daji can suka yanka inda za a kai musu kuɗin. Kun san Fulani da sanin daji, tun daga can suke rayuwarsu, sun iya shiga kusfa-kusfa na daji kuma sun san kanshi. Sani aka tura ya amsa inda wani mutum ya kawo, da alama ɗansa ne. Bayan ya tafi aka faɗa masa inda zai same sa. Liyafa fa ta ci gaba inda yanzu suna ɗauko mutane sosai kuma suna da ma'aikata ta ko'ina. Wannan sabuwar annoba ta kidnapping ta tada hankalin mutane, musamman ma a ƙauyaku, don abin ta kai ta kawo ma sai dai a tsinci gawar mutum ko a gona ko a wani kango. Nan fa al'ummar ƙauyaku hankalinsu ya tashi matuƙa. Babban taro ne aka shirya tare da shugaban ƙasa da sauran gwamnonin ƙasar nan domin samun maslahar yadda za a yi don kawar da rashin tsaron da ya fara tunkaro ƙasar nan. Kowa da abin da yake faɗa. Zuwa can mai girma shugaban ƙasa ya yi gyaran murya da cewa, maganar gaskiya ƙasar nan na samun barazana game da rashin tsaro, wanda aikinmu ne ya zama dole samar da tsaro wa al'ummar ƙasar nan, amma abin da ke faruwa a yankin arewacin ƙasar nan yana damuna sosai, yana ci min tuwo a ƙwarya. Dole ne mu haɗa ƙarfi da ƙarfe don ganin an yaƙi waɗannan azzaluman 'yan ta'addar da ke sako mana barazana a ƙasa. Kowa jinjina kai yayi cike da gamsuwa, inda kowa sai da ya tofa albarkacin bakinsa kafin a rufe taron. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai in ce ku kasance tare da ni a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labarin. Mu kasance lafiya.